Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ci irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Na siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Ban faɗau murya ba fa har yanzu.
Au, Adama ce fa mahaifiyar Lukman.
Au, Allah sarki, sanda zuwa.
Yawwa.
Amma dai lafiya ko?
A lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Dama wata alfarma na zo nema a gurinku.
To.
Kaka. Na zo ne in ji dan Allah dan Annabi an yi wa Siyama miji ne?
A'a, ai ba a yi mata miji ba.
To.
Ai azumi ta riga ta kafi. Ba wanda take so. Ita sai Lukman za ta aura to. Mu kuma abin da take so ne gaskiya shi nake so.
Alhamdulillah. To akan haka ne ma nake roƙon alfarma ta biyu.
To.
Dan Allah dan Annabi tun da maganan nan akwai ta. To ai mana izini mu samu mu kawo kuɗi a daidaita zance.
To. To ba komai. Ba komai ai duk abubuwan da ya faru a baya.
Haka.
Mu yanzu mun riga mun bashi. Ya riga ya wuce tunda an riga an zama ɗaya.
Haka ne wallahi.
Eh ba komai. Ba komai.
Allah saka da alheri.
Na yi miki wannan alƙawarin.
To alhamdulillah kaka. Allah sa kafin biki idan ki ya buɗe.
To amin. Ai Allah maji roƙo ne. Maji roƙo ne Allah.
Mama ta sake yi wa Siyama alƙawarin aurenka. Ko da yardarka ko ba yardarka, ko ka amince ko kar ka amince, kowane irin hali zaka shiga ta ce sai ka aure ta.
Ni ma ta gaya mu, ta ce ko na shirya ko ban shirya ba sai na aure ta.
Gaskiya ni ba na son Siyama, ba na son tarayyar ku tare.
Haba Asiya, kin san me yake faɗa kuwa? Tarayyar mu ba mu san me Allah ya ajiye ba tsakaninmu ni da ita. Ki daina faɗa irin wannan maganar.
Yayi tun fada ta shigo rayuwarka gabaki ɗaya ta bi ta lalata komai, duk ta bi ta addabe mu.
Wallahi Asiya, ni ma kaina ya kulle, na rasa abin da zan yi wallahi.
Yanzu fitowar da zan yi daga gida, naga ta shiga za ta je gurin mama da plus ɗin abinci a hannunta, wata girki ma ta yo mata.
Girki kuma?
Ai ka san tana yawan kyautata mata, shi isa idan ta ya rufe sai ka aure ta.
Normal Siyama tana da kirki. Za ta yi mata abin da ya fi haka ma. Na san halinta.
Cap, Allah isa dai ba shanye ta tai ba. Mama, yanzu kike?
Kin ɗora abincin nan kuwa?
Eh, na ɗora.
To ai shikenan. Gashi almajirin nan bai zo ba. Balle ya je ya kai mana markaɗan. Sai dai kin ƙarasa ki je ki kai da kanki.
Ba matsala. Mama wai jiya ina kika je biki dawo da wuri ba?
Ai gidan su Siyama na je.
Gidan su Siyama kuma?
Yi mana. Maganar nema kuma auren Siyama ba?
Mama kan kamar bai dace ba.
To saboda me?
Ai kamata ya ki bari su daidaita kansu, idan ya so sai su kama magana auren gaban ku.
A'a, kin ga shashanci, ai sun riga sun gama daidaita kansu sun fuskanci juna. Yanzu magana iya mu ne ta rage, manya mu daidaita kuma mu sa rana. Kin ga, tashi ki duba abincin nan ki gani ya ƙone. Ki kawo min ni in ci in samu dan kwanta. Sai gyangyaɗi nake kuma abincin nake jira.
Mama, baki gane ni ba ko?
Yi wallahi kin dan kwanta min, ban gane ki ba.
Ni ce Hannatu yayan Siyama.
Allah sarki. Kuma sai da kika faɗa na ga yanayi na.
Ina wuni?
Ina gajiya. Ya 'yan gidan?
Lafiya ƙalau.
Allah sarki.
Dama mama magana ce ta kawo ni akan Siyama.
To.
Siyama ta ƙwallafa rai akan Lukman, kuma ya ce zai zo a yi magana kuma bai zo ba. Idan ba aurenta zai ba, tun wuri ƙwara mu sani in ya so mu duk mai yiwuwa.
A haka ne gaskiya, na yaba da hankalinki. Matuƙa haka ne. Yana santa.
Abin da ya faru a baya shi ya tabbatar mana da ba aurenta zai yi ba. Dan da a ce aurenta zai yi, ba zai turo kuɗi kuma daga baya ya zo ya karɓa ba.
Amma ke Hannatu, a gidanku kike da zama ko a ina?
A gidan mijina nake da zama.
Shi ya sa mana baki san labarin komai ba. Ai ina tabbatar miki da a gida kike ba ma za ki zo nan ki bata lokacin ki ba. Amma hakan ma ba baki laifi ba. Dan a daren jiya sai na je har gidanku. Ni da kaka muka zauna na nema Lukman auren Siyama kuma aka ba mu izini. Shi yasa dan baki biyo ta gidan bane da baki zo nan ba.
To shikenan. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Wallahi na yaba da hankalinki matuƙa saboda kina da tunani kuma kina da lissafi. Ana son mutum mai kaifin tunani. Gaskiya kin yi daidai.
Na gode mama.
Sannu sannu.
Yau insha Allah zan koma da daddare ko gobe.
Alhamdulillah. Komawar kina da matuƙar amfani. Amma fa ki dinga haƙuri.
Wallahi wani miji Allah ya bani mai wuyar sha'ani.
Ba laifin mijinki bane Hasina.
To laifin waye?
Mijinki wani irin mutum ne da duk mace na ta gan shi za ta ji tana son sa. To ina kuma ga shine ya ga mace ce na son ta. Kin san za ta iya amsawa komai kusancinta da ke kuwa.
Watan kina nufin in sa mai ido da 'yan matan da suke bin shi kenan?
Da ku kin rage wa kanki damuwa.
Ba zan iya ba.
To idan kuma kaddararsa ta mata biyu ce fa.
Kinga, dan Allah kake samun ciwon kai. Ya haka kuma?
Na bar zancen, ki koma gidanki lafiya sai an jima.
Zan ma raka ki.
A'a, saboda wannan magana da na faɗa ba ma rakiya. Ki sha zaman ki sai an jima.
Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
To ya kika gani?
Na ga komai. Na ga hikimarki. Kuma kin burge ni. Gaskiya mama ta kama a hannunki kamun da ba za ta taɓa ƙwacewa ba.
Kuma babu wacce da isa ta ƙwace ta ba.
Gaskiya ne. To amma ta ya aka yi kika yi wannan dabarar haka?
Na yi haka ne kawai don magance duk wasu matsaloli na fili da na ɓoye da za su yi min shamaki ga auren Lukman.
Ai kuwa kin riga kin gama mai wuyar tun da har kika kama mahaifiyarsa a hannu.
Ko ban yi haka ba ma Lukman na so na.
Na yadda Lukman yana son ki. Amma ni abin da ke ban mamaki, me yasa har yanzu bai zo yayi maganan auren ku ba?
Hasina ce tarnaƙin da ta dabaibaye auren mu da Lukman. Da na gano haka kuma sai na ga da ni da Lukman babu wanda zai iya kwance wannan tarnaƙin. Sai na yi amfani da mahaifiyarsa don kwance wannan tarnaƙin domin ita kaɗai ce za ta iya kwance shi.
To amma ta yaya kika gano haka har kika yi amfani da wannan dabarar?
Ta hanyar binciko abubuwan da mahaifiyarsa take so. Wannan hanyar rabi duk wani abin da na san mahaifiyarsa na so, na yi ta bi ina faranta mata da shi.
To yanzu ki kaddara cewa kin auri Lukman kuma sai ya haɗa ku gida ɗaya da Hasina. Ya kike ganin zaman ku zai kasance?
Ke ma dai kin san batun zaman lafiya babu shi. Yanda ba ta da haƙuri, ni ma haka bani da haƙuri.
To ai kam tabbas dole ki shirya.
A shirye nake.
A shirye fa kike kika ci.
Kwarai.
To wane shiri kika yi?
Ta hanyar da zan mallake sa ni kaɗai.
Ƙarya kike yi in gaya miki. Hasina ta fi ƙarfin tunaninki, ta fi ki girma, ta fi ki ƙarfi, ga kuma Lukman a tsakiyanku. Ya kike tunanin za ki mallake shi ke kaɗai?
Yadda yake da a hannunta kuma na ƙwato shi, haka zan sake bin hanyar da na bi na ƙwato shi in ƙara ƙwace a bana.
To ai kuwa dole ki tashi tsaye saboda yanzu haka Hasina ita ma a shirye take kuma duk wani shiri da ya kamata ta yi za ta yi shi saboda kin riga kin nuna wa kurciya baka.
Ta riga da ta makara.
Na'am.
Daga gidan su Lukman nake, na je mun yi magana da mahaifiyarsa.
Alhamdulillah.
Ta tabbatar min tana son Siyama, kuma tana son aurenta da Lukman. Ta tabbatar min da ba abin da zai hana auren insha Allah.
Ta zo mun yi magana da ita, ta ce ta sake dawowa nema wa Lukman auren Azumi. Ni kuma na ce mata ni na amince.
Amma inna, kina ganin ba matsala?
Ah, to wace matsala? Babu matsala in Allah ya yarda, tunda na shiga cikin magana.
Inna, iyayensa za su sake dawowa tambayan aurenta.
To su dawo mana, tunda uwarsa ta zo, ai an riga an zo kuma.
Amma kina ganin ta ɓangaren mu ba wata matsala ko kuma gidan su kawu?
Wace matsala za a samu tunda na riga na shiga cikin magana, tunda na riga na yi musu alkawari, ai babu sauran wata matsala.
Ba wata matsala, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Haka nake son magana. Azumi tana da buƙatar addu'a ta tafiya gidan mijin nan nata.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Hello?
Mama fa ta kuma kiran ruwa.
Me kuma mama ta yi?
Daren jiya ta je gidan su Siyama.
Me ta je ta yi?
Zuwa ta ta nema maka auren Siyama wai kuma sun amince.
Ni fa na fi so a fi komai a hankali. A yi abin da ba zai zo da matsala ba.
Siyama fa masifa ce. Muddin tana cikin rayuwarka ba za ka rabu da matsala ba. Ka ta shiga masifa kenan.
Kinga, Asiya, ki taya ni da addu'a inda akwai alkhairi a ciki Allah ya tabbatar.
Ni fa wallahi ko da alkhairi ne ba na son ka da ita.
Siyama, wai sha ki dinga abin da ya dace da wanda bai dace ba ne.
To, ganin kika yi wani abu da bai dace ba?
Ba kya buƙatar sai na gaya miki aikin san komai.
Ni kan ban sani ba, amma tun da ke kin sani sai ki gaya mu.
Siyama kenan. Akwai rashin dacewa da abubuwan da kike aikatawa da wanda zaki aikata shi nan gaba.
Ban fahimce ki ba. Mene na rashin dacewa?
Kina ban mamaki. Sai ki dinga nuna baki san komai ba.
Ta yaya zan nuna na san wani abu alhalin ban sani ba?
Siyama, dan Allah, dan girman Allah. Ki ƙyale Hasina da Lukman su shaƙi iskar ‘yanci ta aurensu.
Ke ba ƙawata ba ce? Ƙawar Hannatu ce ko ƙawar Hasina?
Ina kowane matsayi da kika faɗa.
To, sai dai kin ware matsayinki sannan zan ji daɗin baki ansa.
A ganina zan iya baki shawara matsalar da tafi wannan ma balantana wannan.
Zan baki ansa, amma ki yi haƙuri, ba lallai abin da zan gaya miki daɗi ba.
Ina sauraron ki.
Idan kin zo ne a matsayinki na yayata, ba zan janye magananki ba.
Kowane dalili?
Da mahaifin Hannatu da mahaifin mamata cikinsu ɗaya, to ko ita ba za ta gaya min gaskiya akan maganan nan da na ji ba.
Ai idan har a gida ba a gaya miki kin ji ba, a waje za a gaya miki ki ji.
Kin ga, bari na taƙaice miki zance, inna ma da take a matsayin kakarmu, to ta gaya min ban ji ba, saboda haka babu wanda zai faɗa min in ji.
Siyama, kina nufin ba kya jin magana inna ma kenan?
Ai ba wai dan bata isa ba ne ban ji ba, ke dai kawai ki riƙe kalamanki, kila wata ran za su miki amfani.
Azumi.
Na'am inna.
Kin san ni ba ni rabo da karambani. Na sa an yi min binciken gidan su Lukman ta ƙarƙashin ƙasa. Kina ji?
Eh.
Na ji komai asalin gidansu.
To inna, me aka ce miki?
A'a, an gaya mun jiya ma ai uwarsa ta zo nan da daddare.
To, me ta sace miki?
Ya me za ta ce min zuwa ta yi akan nema mishi aurenki. Ni kuma na amsa mata.
Wow.
Hadde da ba ni da ƙarfin da zan amsa magana aure tunda magana ce ta maza. Amma dai ni na amsa tunda na san ni ma ina da wani abu a ciki da zan sa baki.
Wallahi inna dai, amma dai na ji daɗi matuƙa sosai.
Azumi.
Inna?
Ai na san daman za ki ji daɗi. To abin da nake so da ke, ki gaya wa Lukman Ya zo nan.
Eh.
Ina son ganin sa. Kin ji?
To shikenan ina. Yanzu ma bari in tashi in je masa waya.
Yawwa. Yawwa azumi na. Waya za ki je ki mashi?
Eh.
To. Ai gara ta mai wayan ya zo.
Hello? Hope dai kina lafiya.
Gaskiya ban da lafiya.
Me yake damunki?
Yunwar ganinka.
Lallai akwai matsala.
Babba kuwa.
Ya kenan yanzu za a yi?
Kafin nan dai ina tana son ganinka.
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yanzu dai ga nan zan shiga wajen mama, amma idan na fito zan zo.
Tashi kina fita lafiya, Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ne?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Umma, Asiya ta ce kina nema na.
Na'am. Eh, ni na tura Asiya ta kirawo min kai. Ba wani abu ne yasa na ce ta kira haka. Na je gidan su siya ma maganan aure, na nema kuma an baya da dama. Don haka daga yau sai ka fara shirye-shiryen maganan aure. Saura kuma ka je ka gaya wa kanwar uwarka ta shiga ta fita ta hana auren. Duk da dama dai na ji a gari ana cewa wai za ka mai da ita. Da yake ban da muhimmanci a gurinka, kaga sai a shanun talla nake ji.
Don Allah ki haƙuri.
A'a, ni ban da matsala. Na baka dama, amma ka sani in ta dawo ba ni ba ita ba shirginta. Ba abin da ya dame ni.
Humaira, daga ina kike haka?
Daga gida nake, mama bata nan ne?
Ba ta nan, ta je cikin gari.
Hasina, akwai wani abu da nake so in ji hankalinki.
Wani abu ne ya faru kuma?
Ko ɗaya. Yanzu dai bai faru ba, amma na san nan gaba zai faru.
To menene zai faru?
Hasina, alaƙar take tsakanin Lukman da Siyama da kuma ke ba abu ne mai kyau ba.
Ni kaina na san haka. Amma idan ta ci gaba da kula shi, ni na san me zan yi.
Tabbas na san za a yi ɓatacciya, amma babu wata hanya da za a bi mafi sauƙi a samu maslaha.
Kin ji wani abu ne? Ko kuma wani abu ne ya faru?
Hasina, abin da zan gaya miki, kar ki ɗauke shi a matsayin ziga. Sai dai zan gaya miki ne don ki kare kanki.
Me kika ji?
Siyama ta wasa wukarta na ganin cewa sai ta shigo cikin gidanki. Idan kuma kika ga ba a yi wannan auren da Lukman ba, sai dai Allah ne bai yi shi ba.
Ke kuwa wa ya gaya miki haka?
Siyaman ce da kanta.
Dan kare, bata haƙura ba kenan?
Ta samu ɗaurin gindi da goyon baya da sanda sirkata take nuna mata, watan maman Lukman. Shi sa ta yi rantsuwa sai ta shigo cikin gidan nan.
Ai da ma mahaifiyar Lukman munafuka ce, ba ta ƙaunata, na daɗe da sanin haka.
Kin ga Hasina? Wallahi babu ruwana. Kar ki je ki tada wani rigima ko kuma tashin hankali. Mahaifiyar Lukman ta ƙara tsanaiki. Don wannan tashin hankalin ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba, sai ta ƙara tsanaiki.
Ba wannan maganar wallahi. Duk yanda zan yi sai na yi na nakasa ta kafin a yi auren.
Ki bi komai a hankali. Kar ki tashin hankali.
Idan ban mata haka ba, ai burinta ya cika. In ba haka ba, wallahi zan je har gida in same ta, ko ni ko ita, ta san ni na san ta.
Tashin hankali.
Na me fa?
To a gaskiya ni dai babu ruwana.
Kuma daga ina haka?
Wallahi daga wajen mama nake.
A, an daidaita ne?
Eh, amma gaskiya akwai sauran rina aka ba.
To me matsalar?
Mama ta amince in mai da Hasina. Amma sai dai gaskiya da matsala. Ta ce ta cire hannunta daga al'amuran Hasina, duk abin da ya faru ita ba ruwanta.
Eh, mama tana gani nan gaba kaɗan kamar wata matsala za ta iya faruwa.
To, ni ma dai shine abin da ban gane ba, wannan abin ya tsaya min a rai sosai.
Idan ba auren Siyama kai ba, hankalin mama ba zai taɓa kwanciya ba.
Mama ta je gidan su Siyama nema mun aure, kuma an ba da auren. Kaga auren Siyama ya zame mun dole.
Ai dama abin da kake nema ne. Tunda kuma ka samu, ai gani nake babu wani matsala.
Gaskiya ba ƙaramin bala'i za a yi da Hasina ba. Ko da yake kawai zan je gidan su Siyaman kawai.
Okay. Ba wani abu.
Wane ne?
Ina Ga Lukman ɗin nan.
Waye? Azumi.
Assalamu alaikum.
Lukman.
Ina yini?
Sanda zuwa.
An yi lafiya?
Lafiya lau. Ya gida?
Gida alhamdulillah.
Madalla. Lukman.
Na'am ina.
Ashe ta ma same ka kenan.
Eh wallahi ta same ni.
To, yawa daman tura ta nai, na ce ta kira min kai. Saboda ina so mai magana da kai. Kana ji?
Ina ji ina.
Mamanka ta zo min hannan gida. Ta zo nema maka auren Azumi a gurina. To, amma ni dai na amince. Amma na ce ta nemo min kai saboda in ji ta bakinka. Dan Allah dan Annabi kuma. Dan Allah dan Annabi, kana son Azumi koko ba ka son ta?
Inna, ina son ta mana. Ina son ta sosai.
Lukuma, ba na so a sake maimaita abin da aka yi a baya Lukman, dan Allah.
Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
To alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Ni zan koma.
To Lukman, Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Na gode, na gode sosai da amsa kira na da kai. Lukman, kana ji abin da ya sa wallahi tsoro nake ji. Shi ya sa ka ga na kirawo ka. Lukman.
Siyama. Dan Allah dan Annabi wata alfarma nake so ki mu.
Alfarmar me fa?
Alfarma mana akan wannan auren. Duk magana da za ta je ta dawo, dan Allah ki jajirce ki ko in kula da ita.
Baka da matsala kuma kar ka damu. Da wanda kai tunani da wanda baka yi tunani ba ma. Baka da matsala kan shi, insha Allah zan yi ƙoƙarin ba mutane kunya.
Insha Allah inda kika yi min haka zan ji daɗi sosai.
To ka sa a ranka kamar an yi an gama.
Na gode sosai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Hello? Ga na ƙofar gidanku.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanya a tantance.
A'a. Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Mu je ciki.
Mu shiga? Je.
Fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce. Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi.
A'a, ƙanwata daga ina?
Daga gidan sa ne nake, ta ce mun za ta kuma shi na jin ba ta shawarwarin da ya kamata.
Gaskiya kin kyauta. Gaskiya irin abin da Hasina da Siyama suka rasa ke.
Haka ne, ya Lukman bari mu wuce gida.
To ki gaishe da umma.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Me ya kawo ki?
Kin yi mamakin gani na sosai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani